Sunana Barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa.
Sunana Barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi.
Kotu ta baki dama, barista.
Kana da ƙwaƙƙwaran shaidu da zai iya kuɓutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka?
Mata ta ce shaida.
Mata ta ce shaida.
Wannan ya isa ya gamsar da kotu cewa Sharifa ta ga lokacin da Anwar ya kashe mata mahaifiya. Hakan ya sa ita ma ya bi ta ya kashe ta don kada ta tona mishi asiri.
In life, we're bound to dance to the mysterious tune of nature. As everything is determined, the beginning as well as the end, by forces over which we have no control. Mata ta ce shaida.
Sharifa ita ce kaɗai shaidarsa don ya san ya kashe ta. Da wannan nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci domin zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Mia Enterprise bounces back with a show super hit. Mata ta ce shaida.
Bai tabbatar cewa Anwar ne ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zargin sa ba.
Ina da jaya, mai shari'a. Ya kamata lauyan wanda ake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu lauyan gwamnati.
Ya mai shari'a.
A deadly attack was carefully carried out. Mata ta ce shaida.
Ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta? Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu.
Da ni da mahaifiyarki, wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye?
Haka ka faɗa?
Haka na faɗa kuma haka kika ji. Wallahi ba zan janye ba.
Mu zuba mu gani.
The aftermath was a cold-blooded murder, and all accusing fingers are pointed at a particular direction.
Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina.
Ba ma manufa nake da shi ba. Manufofi.
Ki shiga taitayinki. Idan ba haka ba, wallahi gare ki zai cikin gida ga miki.
Gaskiya Alhaji, bai kamata kana goyon bayan abin da zai raba kan 'ya'yanka ba.
Connected to everything, and everyone thinks he's responsible for everything. His destiny is bound with the destiny of his missing wife. He must either learn to carry the universe or be crushed by it.
Ya daɗa fito mana da Anwar fili, mutumin kirki ne, mutum ne mai son kyauta, ko mutum ne mai son ya ga ya auri mace mai addini.
Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal.
Anwar yana da wata manufa. Ganin yadda iyayen Sharifa da Sharifa suka tsorata da shi, amma sai da ya yi amfani da kuɗi da hikinkimu ya yaudare su aka ɗaura auren ba don ransu na so ba.
Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya ji domin wannan uban kayan sai ka ce kayan lefe?
Ko ni hankali na bai kwanta da wannan yaron ba.
Haka ɓangaren mahaifinsa bai goyi baya ba.
Shashashan banza, shashashan wofi. Ka je ka sake tunani, ka ji na gaya maka. Ka ɗauke ni ka kai ni wani kango ka ce za ka auri 'yar gidan.
Executive producers Ansari Abdul Qadir and Abbas Abdullahi Maidala. Mata ta ce shaida.
Kai baka san rayuwar duniya cike take da madauka fansa ba?
Producers Alhaji Sheshe and Abdulaziz Dan Small. Story and screenplay Awal M Sarki. Mata ta ce shaida.
Ni a guri na abin alfahari ne in tsaya a gaban kotu da babban barista kamar da Barista Sa'ad.
Assistant Director Murtala Balala.
Zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Wannan shi ne abin da ya faru.
Directed by Ali Gumzak Sak. Mata ta ce shaida.
Ban kwana wayo Salma tai ban kwana.
Salma Ban Kwana. Salma Ban Kwana.
Na zama keken zamani dole yin tuna da batun farko. Surar ke dan na tuno wacce ta tsaya daga muninta. Ta baki gabana ni wallaban barin haka ko tsinke.
Ya za a ka ɗauki next of kin ka bawa mutumin da ya riga ya mutu baya rayu?
A wajenki ne ba ta rayu.
To ina take yanzu? Ina take?
Salma tana cikin zuciya.
Akan wani dalili za ku zauna ku sa mutum a gaba kuna roƙon ya aure ki?
Ke menene ne naki a ciki? Ki ji da gidanki.
Gaskiya Nasir bai mana adalci.
Wannan kalaman da kika faɗa su suka nuna cewa ba gaskiya abin da ke faɗa ke yi.
Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, sai mun jarrabe ku da wani abu daga abubuwa na tsoro da yunwa da tawaya ta dukiya da mutuwa irin tarai da kuma lalacewar amfanin gona, ma'ana noma. Amma a ƙarshe sai Ubangiji ya ce ka yi bishara ga masu haƙuri.
There is only one Salma, and there will never be another Salma. The King of Kwashiwa, Abdul Ahmad Mai Kwashiwa, and the Palace of Kwashiwa, Abnur Entertainment, brings forth the continuation of Salma, Salma Bankwana.
Wannan wani irin so ne haka? Na san baka iya so ba. Amma kamata yi wannan soyayyar da kake yi, raye ya kamata ka dinga yi wa shi. Ni ya kamata ka dinga yi wa wannan son. Saboda ni ce matarka wanda Allah ya riga ya zaba maka. Wataƙila mai rayuwa da kai na har abada. Kamata ya ka daina tunanin Salma. Wallahi tausayin sa nake ji. Kuma tausayin sa nake ji. Wallahi tausayin sa nake ji.
Shi yasa duk sanda nake masa ban taɓa nuna masa ba, Umma.
Kuma na rasa yadda zan yi dan shi. Kuma ko abinci ba na iya ci.
Matacciya ta ringa sa ki kuka wadda babu ita, ba a ganin ta, ba a jin ta.
Umma, shi yana ganin ta. Umma, yana jin ta. Umma, ba a jikina yake ganin ta.
Ki yadda ke ce Salma.
Is Salma really dead? Is she back to take charge of her matrimonial duties?
Salma, dama baki mutu ba? Me yasa aka nuna min kin mutu?
If yes, how possible? To find out, you need to watch this unconditional love story.
Allah na gode maka, Salma bata mutu ba.
Ta mutu Salma, har abada ba za ta dawo ba. Me yake damun kai?
A yalla bai, ka riƙe girman ka.
Duk abin da ya min na yafe.
Ke mu 'yan sanda ba ka muke ba, in kin yafe mu sai mu ba haƙƙin.
His unconditional love for Salma is indescribable, unimaginable, unbeatable, and irreplaceable. Salma Bankwana.
Salma ta fi ki daraja, ta fi kowace mace daraja a ido.
Kashe ta za ka yi? Bashir, isauri ka je ka nemo mun mutane kai ya kashe min ya.
Salma ta zaga. Salma ta ciwo mutunci. Salma ta kira da gawa ta kuma ɗauki hotonta ta wulaƙanta shi.
An faɗa gawa.
Wallahi zan iya komai saboda Salma.
Salma Bankwana. It's Lyrical King Nura M. Inuwa movie. Screenplay by Yakub M. Kumo. Produced by the King of Kwashiwa, Abdul Ahmad Mai Kwashiwa. And directed by the man with the magic touch, Sadiq M. Mafia. Salma Bankwana. Death is real, but true love and legacy lives on.
Da de du de du.
Da de du de du.
Faɗi mu ji. Ja. Ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kuma dawo mana da jaraba makaranta.
Me jarabar?
Wannan ai jaraba ne.
Tsoron ubanka. Tsoron ubanka.
Ya ci kuɗin da aka biya man na makaranta, babanka a ce ya buɗe kamfani ko da na yin biredi.
Dan makaranta kenan.
Kai! Nuna gwanda tafiya headmaster yake?
Idan ka ji ana sato kasa katsi, tabbas baba ya yi gardama. Shi kuwa gemu baya hana wasa. Ɗan makaranta kenan.
Me sunanka?
Sunana Anas.
Anas wa?
Adamu.
Me kake a ajin nan?
Karatu.
Bakar magana kuwa ba ta yawan rago komai.
Ya kamata a ce ba a primary 3 kake ba. Kamata ya a ce kana jami'a ne.
Yadda suke mana karatu ne, ni ba na gane karatun su.
Ga shi dai cikin ajin makaranta ɗaya tare da ƙananan yara.
Salamu alaikum. Da me kama?
Ki gaya mun me yake faruwa?
Hankalina baya kanka kwata-kwata.
Ɗan makaranta kenan daga kamfanin Sadiq Moviton.
Shi subject ɗin naka ba ka bin syllabus?
Syllabus?
Syllabus.
A ranka ya daɗe, wallahi ban zo kan syllabus ɗin nan, ban san shi ba.
Au, ba ka ma san syllabus ba?
Ban san syllabus ba.
Ɗan makaranta kenan.
Ɗan mata, in ma dai za a bar shi da a nan, ni dai dan Allah dan Annabi amu mun taimako. Kada a kai shi ajin masu yin gina.
Alhaji, na son ke da kiɗanka kana magana.
Na fahimci kamar tsakanin Malama Balaraba da ya Anas akwai soya tsakanin su dare.
Ubangiji Allah ya bar mu tare.
Dan Makaranta, shiryawa Yahaya Ɗorayi.
Me kake a fita? Akai.
Mataimakin mai bada umarni Mujtafa H Muhammad. Dan Makaranta.
Ni kuma na tabbata maka babu wanda zai ci gasar na makarantar nan ba Anas.
Idan ya kada mu, ina tabbatar miki da sai kin biya tara.
Daukar nauyi Hafiz Ado Baba. Bada umarni Mansur Sadiq.
Faɗoji! Ku tafa iyayenku!
Hamdala Science College 3 sau 30.
Sama. A haye sama cibiyar nisa, tsakanin ki da yara sai kallo.
A haye sama cibiyar nisa, Tsakanin ki da yara sai kallo.
Sama kai. A haye sama cibiyar nisa, sama sama tsakanin ki da yara sai kallo. Haba.
A haye sama cibiyar nisa, Tsakanin ki da yara sai kallo.
Sama sama. Mata ba a fi ku wanka ba, ashe dai ba za a fi ku balli ba. Idan dai ba a fi ki sahu ba, ashe dai ba a fi ki sauri ba. Haka na gani ba dan haƙilo ba, garin so ba zai yi nisa ba. Sama.
A haye sama cibiyar nisa, tsakanin ki da yara sai kallo.
Isa buga dai tafiyar akwai saura, mu je mu kwashe kar a yi rakon kura. In babu murya ya zanna kai kara, ba murya an gobe zai zo ba sama.
A haye sama cibiyar nisa, tsakanin ki da yara sai kallo.
A'a, kujerar tsakar gida wata zama da mata, amma wanta dindindin sai amarya sama.
Kujerar tsakar gida wajen zama na mata, amma wanta dindindin sai.
Wai wannan wani irin al'amari ne a ce wai zaki tare a hotel? Ko a littattafan labari ban taɓa jin haka ba.
Gaskiya karki yadda Amina, wannan ai maganar banza ne.
Mun riga mun yi magana da shi, kuma har ya ɗauke ni ya kai ni gidan da yake gina. Ko da ma mun tare a hotel kwana kaɗan ne, kafin a gama gidan nan sai mu koma ciki.
Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel suka ce wata karuwa?
Ya ce ba zai iya rayuwa ba AC ba, kuma kafin mu samu gidan da za mu yi amfani da injin da zai ɗau AC da wahala. Idan ma mun samu irin wannan gidan, kuɗin sai ya kai miliyan 1, kuma wata 2 ne kacal za a gama aikin nan. Shi yasa ya ce mu tare a hotel, idan an gama gida sai mu shiga cikin gidanmu.
Ki kuma kika yarda saboda rashin hankali?
To menene rashin hankali a ciki?
Ke ma kin san akwai rashin hankali a ciki, shi yasa tun farko kika ki faɗa mana saboda gudun kada mu sauƙi abin.
Ko da na faɗa muku, ba abin da za ku iya yi, saboda na riga na amince kuma iyaye na sun amince.
Iyayenki za su amince domin su burinsu kawai su ga kin yi aure. Amma kin san wannan ai sakarci ne.
Me abin sakarci a ciki? Ke daman Samira kina son ɗaga murya akan abin da bai kai ya kawo ba. Tunda ta riga ta zama matan shi, ma kai ta ko ina ma ina ruwanki. Ake aure a ɗauka a tafi Dubai, a tafi a yi holimun na wata 2, ke kina nan kina maganan hotel. Je wasu ƙasashen ki gani mana.
Gaya mana gaskiya dai, Khadija.
Ni wallahi ban ga wani abin surutu a nan wurin ba. Kawai da kun ɗauki abin ne da zafi. Ke kawai da kin tare ki gaya mana room number naki, duk wanda yake so ya kawo miki ziyara ya zo har hotel naki kawo miki ziyara, duk wanda ba zai zo ba sai ya haƙura har sai kin tare gidan mijinki.
Yawa.
Ai ke dama yar holewa ce, shi yasa ba za ki ga laifin tariya a hotel ba.
Ina abin holewa tsakanin miji da mata, matarsa ce fa. Ha'a, ku ne ma fa kuka ɗauki abin tarewa, ba tarewa ba ne ba. Wannan yana nufin kafin ya gama ginin gidansa sannan za a koma a tare a gidan. Ku ɗauki dai abin ne da kawai da zafi.
Shikenan, Allah ya ba da sa'a.
Da ma abin da kuka faɗa tun ɗazu kenan da tsayawan da kuke ta surutun banza da na hobi.
Ke, ranki zai ɓaci, a kar ki raina mana. Wato ta je ta ɗauko ta as a lawyer, ta biya ki, kin zo kina wani kakare gaba.
Wani lawyer? Kawai daga faɗan gaskiya? Haɓa da Allah, kuma kan ku adalci.
Shikenan, ki ci gaba da faɗan gaskiya. Ci gaba da faɗan gaskiya.
Maganar Amina malam, ba fa akanta aka fara jinkirin aure da ya ba, kuma ba za a taɓa ƙarewa a kanta ba. Ya kamata ka duba maganar tariyan nan.
Magana yake so, har sai ki ta yi. Kin ga, tun da Allah ya bawa yarinyar nan miji, mu aurar da ita shine abin da ya fi dacewa, ba mu bar yarinya ta zama a gida ba. Shikenan sai kin fi son ku riƙa jera kafaɗa da kafaɗa da ita, a rasa wace ce ya wace ce uwa. A garin nan fa duk inda na zaga sai zunɗe na ake, ana cewa ga uban da ya aje yarsa sama da shekara 30 ba aure. Haba. Saboda haka mijinta ne, duk inda zai aje ta ko akan bola ne ije ya aje ta.
Ni baka fahimce ni ba ne malam. Idan haƙurin da muka yi a baya bai amfanar da mu ba, to gaggawar da za a yi a yanzu fa wallahi ba za ta amfane mu komai ba. Ya kamata fa ka duba lamarin nan, kai duba da idon basira malam.
Kin ga, ni na riga na yanke hukunci. Auren Tahir da Amina, duk inda zai kai ta ko zai ajiye ta ije ya ajiye ta, ba abin da ya shafe ki ba ne.
Allah buwaye gagara misali.
Shi kenan sai a ɗauki a wanke ta a kai ta hotel.
To wai ni yanzu ya zan yi? Ita tana so kuma ta ce ta yarda da haka. Ke babanta ma fa cewa ya tunda matar shi ce duk inda zai kai ta ya tafi je kai ta. To yanzu ya ke so kuma ni in ya kai?
Taɓeja. To a gidan nan aka fara wannan tarihin. A ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan ba kyakkyawan tarihi ba ne ba.
Ba mu da abin yi sai addu'a. Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya.
Ya na ganka da mota ɗaya, ina sauran motoci?
Me za a yi da wasu motocin kuma?
Mutane a can duk waɗanda za su kai amarya ne fa.
To ai sai ki ba su haƙuri. Tunda kin ga hotel za mu zauna. Bai kamata kuma mu kwashi hayaniya mu tafi da su hotel ba, ko ba haka ba?
Ba fa hayaniya ba ne ba fa. Ƴan uwana ne da abokan arziki.
Ai ban ce ba yan uwanki ba ne. Amma dai ki ba su haƙuri. Daga ni sai ke sai ƙawayenki guda biyu zuwa uku. Su ma don su je su ga sud da za ki zauna, saboda wata ranar za su ziyarce ki ba sai sun yi tambaya ba. Amma duka sauran jama'an da Allah ki ba su haƙuri. Idan za ki tare a gidanki, duka kowa da kowa ya zo, muna gayyatarsa.
To me zai hana ko masu hankalin cikin su sannan sai mu wuce da su?
Masu hankalin cikin nasu in kika yi musu bayani za su fi gamsuwa da abin da nake faɗa miki yanzu. Ranar da za mu tare kuwa har marasa hankalin ma duk ki ɗebo ki kawo su. Duka they are welcome.
Shi kenan, bari in je musu bayani.
That's very good.
Soyayya kala kala ce, soyayya iri iri ce, soyayya maso wani cuta kai kowa ya san mai so ne.
Samarin shaho, hankali da samarin shaho, 'yan mata.
Ai wannan maganar banza ce. Ai wannan mijin naki ɗan iska ne.
Malama, cin fuska ma ya kai haka? To bari in gaya miki, ɗanmu ba ɗan iska ba ne, saboda tun farko ya gaya muku cewa a hotel zai tare da amaryarsa kafin ya gama gini. Kuma an gaya miki tariya a hotel kamar a gida ne da za ku kwashi gayya ku kai hotel su je su cika musu wuri da surutu.
Da ka taki jajiya. Ai yadda mu ba kaya bace ba, bari a ta a cikin mota a tafi wanda zai bi ta. Bari ma da zai same shi.
Da ma za ki same shi duk ɗaya ne, kuma wannan tsarin shi ne.
Sakon maganar banza da kake aiko wa ƴanmu ya zo gare mu. Ta yaya za mu sa maka ƴanmu a mota da ake ɗauka amarya a garin ku? Zancen banza.
Haka ake kai amarya idan har hotel za a kai ta. Bai kamata a ɗauki taron hayaniya na mata a kai musu ba. Duk mai son ganin ta, ai zai iya zuwa daga baya ya ganta. Idan da sace ta zan yi, da tuntuni na daɗe da sace ta. Tunda tuntuni ina ɗaukan ta, mu je wurare da ita daban-daban, daga ni sai ita. Ban sace ta ba sai yanzu da aka ɗaura mana aure, bayan iyayena sun zo. Ai da zan sace ta da tuntuni na gama. Ba zan iya yin haka ba. Tunda tuntuni na riga na gaya muku kuma kun amince. Da haka ba zan iya yi ba. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar, to ku sani fa kamar kun tada auren nan ne. Yanzu yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar in tafiya ta.
Ba zan zaɓe shi sama da iyayena ba, amma zan zaɓi aurena sama da komai.
Ok, za ki fake da aure ki riƙe tashi akan mu ko? To lalle ina gaya miki ƙarshe sai kin yi nadama.
Dan Allah ka yi haƙuri kaji. Ta cika zafi ne.
Ba komai.
Na gode.
Soyayya kala kala ce, soyayya iri iri ce, soyayya maso wani cuta kai kowa ya san
Hanya ɗaya ake bi a gyara matsalolin mutane. Na farko shine a share su, a kau da ido akan dukkanin abin da suke aikatawa, sannan a toshe kunne akan dukkanin abin da suke faɗa.
Ai hakan ne.
To wai me yasa mutane shashashe ne? Ke fa matata ce. Me ya laifina dan na ɗauke ki mun yi zaman hotel na wata 2?
Ai ka san mutane ba a iya musu. In ji wani mawaki ya ce ɗan adam mai wuyan gane hali.
Ka san ni abin da yake ban mamaki ma. Wai dama shi ango yana fitowa da wuri haka?
Ango fa? Wai aure yi?
Baka sani ba.
Ina fa ya sani.
Ai ango ne.
Wai ka ce jamfa.
Amma kana yawan ka tuna kana yawan ma mata walaƙanci da iskanci. Kar ka manta ranar da Allah zai kama ka za ka yi bayani.
Ai abin da mata suke aikatawa ko in ce laifin da suke yi sun fi kowa tsoron sa kai. Wai kai na shishan ne? Na ga yanzu ba su kawo ba.
Wallahi kaga tun ɗazu muka ce su kawo mana, amma ina jin za su kawo yanzu.
Ya kamata mu
Dan
Wato so kake ka ji ka dubi.
Ina bazawararka ta shekaran jiya?
Bazawara kuma? Wace ce bazawara?
Amaryarka mana.
Wallahi ba.
Tana da wani suna da ya wuce bazawara ne?
Dan Allah aje wannan magana. Wai kai, ya maganar wannan yarinyar da na gani a layin gidan ku? Me sunanta?
To, su maman naka kuma har ya gangaro kan ƙannenmu?
Wannan zancen da gaske nake, am serious.
To, yanzu sunanta Murjanatu kafin ka aure ta.
Ban gane kafin aure ta ba. To da ya aure ta kuma?
Ai bayan ya aure ta, sunayen matansa ai ɗaya ne, baya wuce ka ce musu zaurawa.
Bazawara kenan. Allah ya raba mu da sharrin bazawara. Shi yasa nake son ki ƙawata, akwai ki da faɗan gaskiya. Kin san ko ranar muna magana a gidan su Saratu, Maryam ashe ta yi recording duk wannan maganganun da muka dingi. Sai fa da na bata wani abu fa ta goge. Ga antina tana nan tana kira na, bari zan kira ki. Okay. Alo anti, kuna haraba ne ko kun shigo reception? To ku je reception yanzu, ku ce a kawo ku 150. To. Eh, dan Allah ku kawo musu. Yawwa. Alo, su antina ne suka zo. Ni dai idan kin gama duk abin da zaki ki zo. Ai zaki zo ai. Kuma ki kawo min duk abin da kika san zai yi min. Ni dai ban da zaɓi. To shikenan sai kin zo. Sannu da zuwa ne. Bari in kawo muku ruwa. Sannu da zuwa. Ke ki tashi ki zuba muku.
Sai gashi an yi biki ba kenan.
Wallahi ku Amina.
Ai aikin nan naku bai yi ba. Kullum sai yawo ƙasashe daban-daban daban.
Akwai abin da bai yi ba irin aurenki? A ce a ɗauko amarya daga gidan ubanta a kawo ta hotel a aji, ni na taɓa ganin masifa irin wannan. Nan ne gidan da za ta zauna? Haba.
To ya za yi anti, bai gama gininsa ba.
To bai gama gini ba, kuma shi kenan sai a kasa haƙuri? Ai sai a haƙuri a gama.
To ai ya matsa ne.
Kamar yaya matsa? Kin baya masa dai. Da da yake zaune shekara da shekaru ba auren ba haƙuri yayi ba? Ko ya yayi?
Ni ma abin da ya ban dariya kenan da na ji.
To me abin dariya a ciki? Ke baki taɓa ganin mutanen da suke aure su bar gari su je wani wuri daban kuma su kama hotel da sunan honeymoon?
Ai ke ce honeymoon din. Ki ji har ƙoƙarin yin wani magana take da shi.
Su waye waɗannan?
Antina ce da take zama a Abuja. Ka san lokacin bikin nan bata samu ta zo ba, ta yi tafiya. Shine ta dawo shekaran jiya ta ce bari ta zo.
Zaman hotel nan fa ba zai ba da ma'ana ba. Matukar 'yan uwarki su riƙa tururuwan zuwa.
To ai kai haƙuri, amma ka san amarya da farin jini, kowa dai yana so ya zo ya gaishe ta.
Wani irin amarya wai? Sati 3 fa yanzu. Haba. Aikin wuce amarya yanzu. Gaskiya yan uwarki su bar mu mu huta, kin ji.
To, ka yi haƙuri dai, amma yanzu ka fito sai ku gaisa da su.
Wani lokaci idan ta zo ma gaisa.
Kamar ya wani lokaci, ga sunan fara falo. Ka fito kawai ku gaisa.
Gaskiya ni ko ban cika san wannan gaishe gaishen ba. Ki rabu da ni kawai.
Yanzu kai haƙuri dai ka fito.
Kar ma ki bata lokacin ki, na gaya miki ba zan iya zuwa gaisa ba.
Sun fa ganka fa, ka fito kawai ku gaisa da su mutanen nan fa. Antina ce.
Zancen kike so. Ni fa duk wanda ban gayyato ta gidan nan ba, ba abin da ya haɗan da zuwa gaishe ta. Ki rabu da ni da Allah.
Ashe baya jin daɗi wallahi. Ya dawo da zazzaɓi ne, shi yasa ya shiga ciki ya je huta.
Allah sarki, Allah ba shi lafiya.
To, Allah ya sa dai ba lasa wasu mai lashe mutane.
Ke, zan ɓaci mutuncin ki.
Eh, mu haɗa a zuwa ɗin kawai. Dan ni na riga na fito ma. Ah, haba haba. Gara nake ji na babu wani gajiya. Na gani.
Amina, kika ce zazzaɓi yake?
Eh, anti, abin da ya gaya min kenan.
To gashi dai ya fita.
Ina ji ya warke.
Kamar yaya warke? Haka ake warkewa a cuta? Yanzu me ya shiga ya kwanta, yanzu ya fito ya warke?
Ma, kika sani, kin san shi komai nashi daban ne. Taɓa gani inda aka yi aure aka ajiye mutum a hotel kafin sa?
Gaskiya Kubra kina da matsala.
Kamar ya tana da matsala? Tana da matsala ko mijinki yana da matsala? A ce antinki ta zo ya kasa tsayawa ya gaishe ta. Amma dai kin yi ganganci Amina. Allah dai ya kyauta. Kubura, tashi mu tafi.
Ah, dan Allah anti, ku tsaya, zan yi muku order abinci ne.
Wada abinci? Kai! Amma dai wannan lalacewa ta yi yawa. Kai subhanallahi. Kuna da buƙatar addu'a.
Ki ji kunyan da na ji ba, amma na rasa sanin me yasa ya zaɓi ya wulaƙanta ni.
To gaskiya idan kun haka ne bai kyauta ba. Amma ke ba kya tunanin ko kin masa wani laifin?
To, ni dai na san bai yi masa ba, amma in ma na yi masa ai bai faɗa min ba. Ni dai kawai abin da na sani komai ya canza. Ke yanzu ba ban isa in kira kaina amarya ba. Komai komai da kika sani ya canza. Na rasa kuma yadda zan fasara abin.
Gaskiya this is impossible. Ya kamata ku zauna ku yi understanding junanku sosai yadda ya kamata. Ki gaya mishi komai ya canja. Kin gane, ki gaya masa dalilanki. Sai ku zauna ku daidaita junanku kuma yanda kuke da. Me kika gani? Shawara kan baki.
Na Allah ina so mu yi magana da kai.
Yanzu kuma ki bari sai da safe mana.
Ka yi haƙuri, ba zan iya jira da safe ba, abin yana damuna ne.
Menene?
Wai dan Allah akwai abin da na yi maka ne? In akwai abin da na yi maka kai haƙuri. Amma gaba ɗaya ka canza min. Kamar akwai abin da na yi maka.
Duk sanda na canza miki, to sakin ki zan yi. Da haka ki yana tunanin cewa na canza miki.
Saki kuma?
Ƙwarai kuwa, duk sanda kika ga haka ta faru, to shine zaki sa na canza miki. Shikenan maganar?
To me yasa ka wulaƙanta ni cikin ƴan uwana? Me yasa ka ƙi ka je ka gaishe su? Na gaya maka kuma daga nesa ta zo ta gaishe mu. Na ga ba za ka iya zuwa ka gaishe su ba, na je na same ta saboda in samu abin da zan faɗa musu. Na ce mata baka da lafiya, amma sai kuma sai ka fita da ƙarfinka, ka fita a gabansu. Kana waya ka tafi.
Au dama abin da kika ce mata kenan? Shi ne kuma yake nema ki ɗora min laifi? To akwai laifin da ya wuce ka ɗora wa mutum jiya? Kar ki ƙara min irin wannan. Idan kika ƙara min wallahi zaki nadama. Idan kika faɗi irin wannan magana kuma bakin mala'iku fa. Kar ki ƙara min, bana so. Ai na gaya miki ba zan je in gaida wata katuwa ba. Kuma ni ban yi da ke cewa ba zan fita ba ki je ki min ƙarya ki ce ba ni da lafiya. Kar ki ƙara min haka, na gaya miki.
Soyayya kala kala ce, soyayya iri iri ce, soyayya maso wani cuta kai kowa ya san mai so ne.
Samarin shaho, hankali da samarin shaho, 'yan mata.
‘Yan mata ku duba sosai, ku sa hankali ku gane samari, ku gane samarin kirki a nan cikin masoyan naku, masu son ku da niyyar kirki da ‘yan yaudara suna da dama, su ne samarin shaho.
Samarin shaho, hankali da samarin.
Alhaji Mala Kanawi. Ina sha muƙaƙƙen direban ka ne ya zo ya ɗauke mai kai mu. Direba mai taurin kai. Kai, ai ne ta ganin da rabon direba irin wannan ba. Daga magana sai rantsuwa. Wallahi. Hajiya. Hajiya. Nace ki kaɗai ce a ɗakin ne?
Ya aka yi maka ɗan haro bukar cika tanki na Talatu ba ka san matsoraci a gaban ka na gaba ɗan dangaya.
Bukar cika tanki.
Talatu duniya ɗan Garba.
Haro bukar cika tanki.
Alhaji Haruna Habubakar cika tanki.
Hello security. Da Allah ku zo mana, akwai wani da yake ta buga mun ƙofa tun ɗazu. Kuma na fito na ga ba shi ba, ya ƙara kuma dawowa yana ta buga mun ƙofa. Kuma ni matan aure ce, da mijina muke tare a wurin nan. Shikenan sai kun zo.
Wani irin iskanci ne haka? Ina ta buga miki ƙofa tun ɗazu kin ki buɗe mun.
Kai haƙuri, ai ban san kai ba ne ba, saboda wani ne ya takura mun yana ta nokin ɗazu. Kuma na buɗe na ce mishi ni mata aure ce, da na rufe ya ƙara zuwa yana ta buga mun har na gaji sai da na kira security su zo su duba.
Waye shi?
Wallahi ban sani ba, ni dai kawai abin da na ce mishi ni matan aure ce.
Security.
Sai ki magana da su.
Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan shehu. Toron giwa ba fasawa ɗan Usmanu.
Kin kira ni a intercom.
Eh, ba ku gan shi ba ne ba.
Ban ga kowa a hanya ba.
To ai ya ce mini cikin wayannan ɗakunan ɗaya daga cikin ne ɗakin shi.
To za mu yi bincike a kansa, in ya sake dawowa ya dame ki kirawo mu.
Na gode.
Ah, sannu dai.
Yau sannu.
Ya, na ce Ismail na ciki ne?
Nan fa ba ɗakin Ismail ba ne.
Haba. Ya mana. Haba bai Allah. Ai kiyaye ji me yake tafa da ni kafin ki ƙoƙari ki rufe ƙofa. Da duba ki gan ni ne miki magana da zurfi. Dama na ce ke kadai ce a ɗakin ne?
Ni mata aure ce.
Haba bai Allah. Mata aure a haka kuma ba ma hijabi abin nan. Kai kin gane ba abu matsala ba ne. Ni ma ga ɗaki na a nan, ni ne kama nan gurin. Kuma tunda nan naki ne, in dai ba tare da wani kuzo ba. Me zai hana kin gane ai? Eh?
Security!
Ya mana.
Security! Ah, tsaya. Sai! Tahir, na gaji, wallahi na gaji.
Kin gaji da auren?
Haba dan Allah. Ka zo ka ajiye ni a hotel ɗin nan. Ni fa bana so. Na gaji da zaman hotel. Ka ce za mu yi wata 2, mun wuce wata 2, amma yanzu gaba ɗaya kwata-kwata ka ma daina yin wannan maganar.
Ni da nake biyan naira 30,000 duk kwanan duniya ban gaji da zaman hotel ba, sai da ke da kike zaman bulus.
To ai kai kake biyan hotel ɗin, kuma kuɗinka ne. In kai kana gani zaka iya, ni wallahi ba zan iya ba. Ni wallahi ban saba zaman hotel ba. Ka ɗauke ni daga gidan iyayena ka kawo ni nan ina matsayin matarka. Wallahi ni hotel ɗin nan ya ishe ni. Ka ɗauke ni daga nan ka kai ni inda ya fi dacewa da ni, Tahir.
Ni a wurina babu inda ya fi dacewa kamar nan. Kuma ni ba ni da kuɗin da zan iya ɗauka in ƙarasa gidan nan da za mu zauna da ke. Da haka idan har kika dage akan wannan magana sai mun bar hotel ɗin nan, to fa baki da gurin da ya kamata ki zauna kamar gidan iyayenki.
Me kake nufi kenan? Kana nufi in tafi gidanmu? Ko me kake nufi?
Idan har zaman hotel ɗin ya ishe ki, to koma gidan iyayenki ya kamata ki, dan ni ba ni da kuɗin da zan iya ƙarasa wannan ginin kamar yadda na faɗa miki.
Oh, yanzu zaman mu a nan ya tashi daga wata 2 ya koma na illa ma sha Allahu kenan.
To ai ga mai hankali komai ma illa ma sha Allahu ne.
Me kake nufi ne? Kana so ka gaya min cewa nan za mu yi ta zama?
Ni dai zan yi ta zama a nan, ban san ke ba.
Ban gane ba ka san ni ba.
Saboda kin ce kin gaji.
Ka tsaya mu yi magana. Ka tsaya, wallahi ni na gaji. Bai dace ina matan aure na zauna a nan ba. Bai dace da ni ba. Ka ɗauke ni ka je ka ƙarasa wannan gidan mu koma ko kuma ka kama mana haya.
Idan ke nan bai dace da ke ba, ni ya dace da ni. Idan kina ganin akwai wani guri da ya fi dacewa da ke, to sai ki nema da kanki.
Ya gamo da kai kwatar ko ta afka.
Mijin biza.
Domin ƙarshe sakamakon baya wuce tsananin kunci na rayuwa.
Ya ne? Eh, ina gida da aka yi. Kai, gaskiya ba zai yiwu ba. Mijin da zan aura yanzu nan gashi nan zuwa za mu fita. Kinga yana kira na, sai an jima. Bye. Hello, my dear. Okay, ga nan zuwa.
Ban gane ba, wai me kike nufi da ni ne?
Kamar yaya?
Haba. Wannan irin kwalle haka? Gaba ɗaya so yake ki birkita ni gaba ki ɗayan kan tuƙin mako?
Kada ka damu, ai na iya mota.
Ya kake ta kallo na? Ni ba majigi bace.
Aikin fa majigi ne a wuri.
Kai fa ka saba kai ni matsayin da ban kai ba.
Eh, gaskiya kan ni kaina ina ganin laifina. Saboda sai nake gani kamar na gaza wajen kai ki matsayin da ya kamata a ce kin kai a yanzu.
Gaskiya, ƙara da ka faɗa da bakin ka tunda ka kasa kai ni matsayin mata a gida. Na rufe bakin ka ko saboda na yi maganar aure.
Ba haka ba ne. Kawai ina tunani ne akan yadda zan bullo wa wannan gorin da kike min akan maganar aure.
Ba gori ba ne, tunatarwa ne kawai.
Ko ma menene dai, ina so ki sani cewa rashin kuɗi shi yana faruwar auren mu da ke. Saboda ganin hadari ne ya sa ni wanka da gashi.
Kamar yaya?
Wasu miliyan 70 ne za su shigo mu. Ni kuma na kwaci kuɗaɗen hannuna na je ne wani abu da su saboda tunanin cewa waɗannan kuɗaɗen za su shigo mu. Kuma gashi shiru har yanzu. Kenan ba za ma ki ce insha Allahu ba?
Insha Allah.
Sai da na tuna miki ko? To yanzu na ƙara samun hujjar tabbatar da cewa maganar auren da kike yi min ba da gaske ba ne.
Dama kana da wata hujjar?
Kwarai kuwa.
Mijin biza sanin halin ka sai Allah. Koren maciji cikin ciyawa mai wahalar ganewa. Mijin biza sanin halin ka.
Ni dai ba abin da zai kwantar min da hankali na ga dai mun bar hotel ɗin nan.
Ai gobe ne ma.
Alhamdulillah. An gama kenan.
Ba gama ba. Zan yi tafiya ne.
Tafiya kuma? Zuwa ina?
Zan je Dubai, zan ɗan yi wani business ɗin da zan ɗan samu kuɗin da zan ƙarasa ginin gidan.
To ni ina za ka bani?
Ah, gidan ku mana.
Kamar ya gidanmu kuma?
Kina kyamar gidan naku ne?
A, ba kyamar gidanmu nake yi ba. Kawai na ga yanzu haƙƙinka ne yanzu ka nemo min inda zan zauna. Amma ka ce mini in koma gida ko wata 3 ban yi ba, sai a gani kawai a gida.
Dama cewa ne ba zan samu maki gurin da ake zauna ba. Hasali ma tafiyar da zan yi saboda wa zan yi? Ba saboda ke ne dan in karasa ginin gidan da zaki zauna a ciki ba? Ko Ko so kike kawai in kama in yi tafiya in barki a hotel har tsawon sati 2, ni kuma ba ƙasar nake ba?
Ka san dai bana son zama a hotel. Amma kuma ka ɗauke ni kamar yadda ni gida.
To me a ciki? Waye bai san larura ba? Eh? Kawai malama, idan za ki koma gidanku ki koma da Allah. Ki shirya kawai, gobe zan tafi, ke ma ki wuce gida. Period. Alhaji Allah. Kaga an kai na. A haba, tafiya na nan daram. Ai ya sun buga min biza ma, ka san mu ba ma dadewa saboda muna yawan shiga da fita.
Wa alaikum salam. Malam, sannu da zuwa. Ya dai malam, an dace kuwa?
Wallahi ba a dace ba. Wato kwatancen da yaran nan ya min, na je unguwar, na bincika gaba ɗaya babu shi, ba unguwar yake ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaron nan ya yaudare mu malam, kaga abin da nake gaya maka ko?
Dan Allah ki battuna min abin da ya wuce. Yanzu abin da yake so da yake shine mu kalli, tunda kuskure an riga an yi shi. Ya zami sai mu kalli yanzu menene abin da yake gaban mu don mu kawar da shi. Allah ya ga zuciyata. Na yi ƙoƙarin na aurar da Amina ga wanda take so.
To wani kwanciyar hankali malam, yanzu fa yarinyar nan ciki ne da ita.
Ciki kuma?
Kwarai kuwa, ba shi yasa kaga duk hankali na ya tashi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani kwanciyar hankali malam, yanzu an haifi da a ce an rasa ubansa?
Kinga, yanzu ina Amina take?
Tana ciki.
Kira min ita.
Bayan duniya ta yi mini jan kunne, mijin biza shi ne yasa yau na gane rayuwa.
Ni fa dama na soki lamarin auren nan. Wani mutumin arziki ne zai tare da amaryarsa a hotel? Amma shi babanki da yake ya matsi ya kawar da ke, sai ya kawar da idon shi daga abin da nake tsoro. Yanzu menene amfanin wannan? Daga aurar da ke a 'yan kwanaki kaɗan a ganki kin dawo gida kina zaune. Sai ma fa an yi sa'a ya dawo a cikin kwanaki.
To bari ya dawo. Ya bi kuɗinsa ne, kuma da kuɗin da yake so ya amfani ya gama gidan nan mu koma.
To wannan wani irin al'amari ne? Ce nake duk mutumin da bai gama ginin shi ba idan ya aure, ai gidan haya yake kama ya kai amarya. Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba.
To, ni ma haka. Wani lokaci al'amuransa suna bani mamaki. Amma dai mu bari ya dawo, ko za a samu canji.
Allah ya canza mana.
An yi min wani ba na kiji domin na zauce. Daga baya na gane duniya budurwar wawa ce. Wanda na yarda da shi ya ha'ince ni, wa zai min garkuwa.
Ke kina nufin kin siyar kenan?
Ba dole ba.
Gaskiya kin yi sa'a. Mace ta samu miji irin wannan yanzu zamanin nan, ai ta gama more rayuwa. Da ni ce na same wannan, wallahi zan yi ina tsalle ne.
To ya ga miki ne bai ina tsallan ba. Ai daga lokacin da na leƙa ta window na ga manyan mutane sun tsaya ƙofar gidanmu, sai na ji yake kasan an sauke min wani nauyi. Tsalle na dinga yi duka san tamola.
Ke me zai yaushe ne ɗaura wurin?
Ba a tsayar ba fa. Kawai dai
Ya turo manya gidanmu ne saboda yana tsoron ya san kowane lokaci zan iya canja ra'ayi. In dai kawo sadaki, ya san manya suka shiga ciki ba zan iya cewa a'a. Amma in ya gama shirinsa, yana san za a zo a yi. Kuma shirin ma nasa ba wani mai daɗewa ba.
Ai ban da ke mu da ba labarin ya zami.
Kar ki damu. Kuma na ku yana nan zuwa. Insha Allah.
Allah ya kawo. Shi ke nan.
Mijin biza sanin halin ka sai Allah.
A'a. Ya kake?
Lafiya lau, sannun ku.
Amina tana ciki?
A tana ciki ba. Bari muku magana tana ɗaki. Muku magana da ita. Yawa tana zuwa.
Ke mutumin a nan ba akwai ɗan iska. Wai daga yin auren nan har ta fara rabe-rabe?
Tun ban da abinki menene a bar raɓe-raɓe? Mutum da zai tafiya ai ba lallai bar matarsa a hotel ba ko?
Haka zaki ce? Ke wallahi tallahi halinki bai ba. Wallahi kin cika dagiya wallahi.
Ha, har kun ƙaraso da wuri haka? Ai kun yi saurin zuwa.
Saboda na ga alamun ma ko shiryawa baki ba. Shi yasa za ki ce mun yi saurin zuwa.
Mama ce bata banne ba.
Haba. Ya mama za ta hana ki zuwa bikin Samira? Duk fafutukan da aka yi da ita lokacin bikinki?
Ta ce wai ni matan aure ce, kuma bai kamata in fita ba tare da izinin mijina ba. Ko in kira shi a waya, kuma nan ba ni da lambar da zan same shi. Kuma tun da ya tafi bai kira ni ba har yanzu.
Bai kira ki ba? Kwanan shi 6 fa da tafiya.
Wallahi bai kira ni ba har yau.
To me yake nufi?
Ni ma ban san abin da yake nufi ba.
Mijinki nan ya fara ban tsoro.
Ya kun yi saurin saurata haka nan dukan ku biyu? Kun san dalilin da ya hana kira tukunna?
Don na ma mutane shiru, yan raina hankali kawai. Amma kin ga mama tana ciki, bari in je in mata magana sai ta bar kin je bikin.
To shikenan. Tana cikin ɗaki.
Allah ku tsara Allah ku sa sai munafunci.
Salamu alaikum. Salamu alaikum mama.
Wa alaikum salam. Ah, Maryam.
Na mama, na wuni.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Ko ku nake jira ba kuna suru?
Wallahi mu ne. A mama, da Allah wata magana ce. Maganan zuwa bikin Samira ne yau sa lallanta. Shine yanzu na biyo wa Amina za mu je, sai ta ce wai kin hana ta zuwa. Shine na ce bari zo in baki haƙuri don Allah ki bar ta mu je.
Wallahi Maryam, ni ce na hana ta gaskiya. Ni na ce ba za ta je ba.
Da Allah ki haƙuri. Wallahi ita ma Samiran ta yi hidima sosai lokacin bikin Amina. Ki haƙuri da Allah ki bar ta mu je.
Maryam, na sani akwai abin da nake duba ne. Wannan mijin na Amina fa ni na fara tsoron sha'aninsa. Saboda gani nake jira yake kiris ya ji ta yi wani abu a samu matsala. Kin ga yanzu ya batta a gida ya ji ta a gidan biki. Zai ce ne tana ta yawo da auren shi. Shi yasa.
Na sani mama. Na san ba zai ji daɗi ba, amma na san shi karan kansa ma in ya ji ta je bikin ba zai ce wani abu ba. Saboda ya ga irin hidindimun da ita Samira ta yi a lokacin bikinsu. Kin ga ai ba zai ce wani abu ba. Kawai ni ki haƙuri ki bar ta mu je. Kuma ma daga nan gidan ma in muka tashi ba inda za mu tsaya sai gidan bikin. Kuma daga gidan bikin nan gidan za mu dawo. Sa lalle ne ma kin ga ba daɗewa ake yi ba.
To shi kenan Maryam. Ku je ku dawo. Allah kiyaye.
Na gode mama.
Mijin biza sanin halin ka sai Allah. Koran maciji cikin ciyawa.
Sai na ga to saurin nema mutum yake sai ya yi aure da wuri. Bayan alhalin ma shekara nawa kai baka yi auren ba, sai yanzu kuma ka ce za ka ta wani saurin yin aure.
Kai ma dai ka faɗa.
Ni ga nake mutum ya tsaya auren sa a nisa ko hankalinsa a kwance, zaki ga duk ya zama cikin kwanciyar hankali, wasu abubuwan ma baka manta su ba. Amma in kai gaggawa sai ka manta wasu abubuwan da yawa.
Ai wasu tunaninsu a bari ya huce shi yake kawo rabon wani.
Ai rabon kwaɗo baya hawa sama. In abu rabon ka ne duk inda yake sai ka same shi.
Ashe ba Dubai ka tafi ba, kana gari.
Babu inda na je, ina nan. Kawai wato kuɗi ne bani da shi da zan iya ci gaba da biyan kuɗin ɗakin nan. Kuma gashi bashi ya taru sun dame ni da yawa. Shi yasa na saki ɗakin na gaya miki cewa zan yi tafiya, amma ina nan babu inda na je. Abubuwa sun lalace fiye da yadda yake tsammani wallahi.
Me yasa baka gaya min gaskiya ba? Me yasa ka ɓoye min a matsayina na matarka sai da na ganka akan titi?
Shine na faɗa miki gaskiyan yanzu ai. Kuɗi ne bani da shi, kuma idan suka samu zan neme ki.
Amma gaskiya wannan bai kamata ba, wallahi baka da kirki.
Ya danganta da yadda kika ɗauki abin da ya kamata. Wani da ya gaya min abin da ya kamata da na bi hakan da yanzu ƙawarki sunanta bazawara. Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. So ku ware kawai, idan kuɗi sun samu zaki ji ne insha Allah.
Ya mai shari'a, so nake kotu ta sashi ya sake ni.
To ko kina da wani dalili?
Ina da shi.
Abin da yake nema a wurina gaskiya ba zai taɓa samuwa ba.
Zan iya amincewa da haka, amma bisa sharaɗi ɗaya.
Ba zan sake ki ba.
Ina ka taɓa ganin haka? Ai wannan abin da ka yi ƙasƙanci ne akan kowace mace a duniya.
Tambari ba a buga ka a banza, kowa ya jika ya san akwai dalili. Labarin a bayyane yake, amma zaman gidan cikin takura da kadaici. Uzuri.
Wurin aikin mu ɗaya da ita. Dole za ta san abubuwa a kaina. Ba fitin yau muke tare da yarinyar nan ba. Ne dai?
Mai wannan?
Menene? Oh. Kamar jan baki ko?
Kama ne? Ha'incin naka har ya kai ku je ku yi lalata da kai da Tima ta dawo ta saka maka tambarin da zaka zo gida ka nuna ma matarka.
Uzuri, shirin TIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited. Ƙarshen rashin kunya. Budurwar ango a gidan amarya.
Assalamu alaikum. Amarya, kina so ki kama mijinki da abinci. Kika mishi tuwon shinkafa, miyan kuɓewa, ki dora mai man shanu, kina mishi fifita. Yanzu zai manta da kansa.
Uzuri, daji bai gama cin wuta ba, ba yau fara barka. Idan kana da gaskiya ko a gidanku a gina kotu.
Ya kamata ki san cewa da ba na son ki ba zan aure ki ba.
Kin ji abin da mijin ke ce?
Baya bani haƙƙina na aure.
Gaskiya ne ya mishi. Me yasa ba za ki sake ta ba?
Shi ma sakin ba zan iya yin sa ba.
Ko me dalili?
Ina son ta matuƙar so.
Kunya tana cikin soyayya, shi kuma yin zagi gidansu ba tarbiyya. Mai cuta kuwa ya manta akwai sakayya, mai haƙuri ke da ribar zama na duniya. Ko cikin soyayya sai da kyawun niyya, sannan riba za ta samu ayyo murna.
Mafarki ne ko da gaske kai ne zaɓi, idan haka ne ba da babu sauran dami. Ni dai kai na tsayar a zuciya ta hobbi, idan na rasa babu mai maye mini gurbi. Na yi neman zaɓi, addu'a gun Rabbi, ya zaɓa mini kai hakan ya sa na yi murna.
Uzuri, labarin Adam A. Zango, tsarawan Nasiru Gwangwazo. Uzuri, shiryawa Tahir I. Tahir.
Duk matakin da za ku ɗauka, ku ɗauka a kansa.
Malama Maryam, mijinki yana son ki ko baya son ki?
Yana so na.
Uzuri, umarnin Falal A. Ɗorayi. Uzuri yana nan tafi.
Har na ji daɗi wallahi.
Ke? Kin san yadda nake jin ki a cikin raina kuwa?
Ya kake ji na?
Hannatu, talk to me. What is it?
Yana da aure ashe har da ɗa.
What?
Na yarda da shi, yana da nasibi. Duk abin da ya taɓa, in Allah da sai an ci riba a kansa.
Ina tunanin sai na tafi wajejen Jigawa zan samu shi.
Alƙibla.
Ofishin mijina na ga kin fito, kuma kin ga dole in tambaye ki ce me ya kawo ki, me kika zo nema.
Zai kai kamar shekara ɗaya.
Hello, sweetheart.
Kina so ki ce duk yawan tafiye-tafiye da yake yi tare kuke da shi kenan?
Eh, amma wani lokaci kuma muna zama a gidana sai mu yi sati ɗaya.
Just one hell of a human being.
Zarge mugun kulli. Alƙibla.
Ba fa zaki da mamun miji in zo in tambaye ki ki shiru ba fa.
Wata maganar ke da wata.
Ha'a, na shiga uku ni kam.
Me? A haba, Allah ya sauke, Allah ya kiyaye. Uwar ‘ya'yana, ke tsaya ki jifa. Akwai wani lokaci da na yi tafiya Nijar, siyo riɗi.
Wow.
Shirin kamfanin Ɗorayi Films and Distribution Company Limited. Alƙibla.
Me gida? Ya aka haka kuma?
Ke dai bari. Wallahi aikin Allah da wahala yake. Aiko da na yi fakin da mota na fito. Wuf! Ina faɗa gidan nan. Wutan na ci take ba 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 ba. Wallahi na shiga na ɗauko yaron nan. Sai wani mutum ne, mutumin Allah, ya shiga gidansa ya ɗauko wannan rigar ma da ke gani a jikina, wallahi na sa.
Ƙarya ce kawai, mayaudari.
Alƙibla.
Tun da kin dawo ‘yan mata, a zuciya na saka kikin cancanta, ki bar batun makiya masu yin wauta, dan sai da su ne ake da inganta. Ina da kima da kallon ‘yan mata, baby ki sani umma wa mazarata.
Ina nazari, ƙaunar ka ce a barbare.
Alƙibla.
Zai iya shirya ƙarya, ba zai ji kunya da tsoron Allah ba. Ya ce min ya yi tafiya, alhali yana garin nan cikin Abuja tare da wata. Balle ke, wace ce ke wanda ke gobe zai miki haka ba?
Allah ya baki haƙuri. Kai ma kai
Me kuke nufi?
Ya wani.
Kai haƙuri ba na baka haƙuri ba.
An da haƙura.
Ba da umarni, Falalu Ɗorayi.
Irin wannan masifan kyau haka? Na saka.
Wallahi in ni ce ki, wata uku uku zan rinka yi ina haihuwa.
Haba Umma, kin yi sauri wallahi.
Kai da Allah can tafi can.
Ke kin taɓa ganin inda aka wuce da amarya kai tsaye ba don ka amananta ga dangin miji ba?
Wa ya tsara bakin ki?
Life is full of hurdles, obstacles, and hitches.
To, ga amarya nan dai mun kawo muku. Mun kawo ta amana.
To amana dai mun karɓa. Allah ya sa a daɗe.
A new bride has arrived at her new matrimonial home, but before she performs her matrimonial functions, adversity snatches the place of prosperity.
Bai za mu gani.
Da abin.
Charlie Enterprises backs with a brand new concept. Dangin Miji.
Ciki ne da ita.
Wallahi wallahi tallahi, Anti Lami, ƙarya kike mu.
A gaban ki kuma ka shigo da amaryar nan lafiyar ta kalau.
Baki ga ƙwayan idanta yanda ya burge ya koma sama ba?
Eh, to idan ma ciki ne da ita kenan kin ga na Kabiru ne. Ciki ko ya zo gidan ubansa, dole ya saka tewala.
Ko kuma a dokin ƙofa ta ci karo da shi ba?
Kina ji na Lami, ku tabbatar ba su samu damar zama gidan ɗana ba. Domin wallahi duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Ko da tsiya ko da arziki, wallahi sai mun shigar da Maryam ɗakin mijinta.
Ni fa wannan jinsa nake kamar wani shirin fim ko kuma a karanta littafi ake.
Ni tashin hankali na ma ɗaya, kai ya kusance ta a wannan daren mu shiga uku.
A haba haba, sai ka ce wani soko.
Ko kunya baka ji?
Kunya? Fashi ne ko sata ko bai san ji kunya? Ni ban ga abin kunya a nan.
Tension upon tension, aggression upon aggression, confusion upon confusion, and solution seems hopeless. Dangin Miji.
Me ke faruwa ne? Ni kafin kaina ya buga.
Ciki Maryam ta shigo maka da shi cikin gidan.
To ina mai tabbatar muku babu wanda ya fi cancanta ya ɗauki wannan nauyin cikin da ya wuce.
Ƙarya kake.
Anti Lami. Aikin ku shine ku kawo Maryam gidan nan. Kuma kun kawo ta.
To.
Saboda haka dan girman Allah ku fice ku tafi.
Na kasa yin bacci.
A daren da kowace ma'aurata suke farin suke tunawa
Saboda ko na rantsa ido na ba abin da nake gani sai Maryam ɗauke da cikin da ba shi da uba.
Ya kasance mana daren baƙin ciki.
Dangin Miji.
Ke da Allah dakata. Wannan magana da kike yi idan haka ne, ai shi Kabir ya fi kowa sanin cewa Maryam ba ta da wani saurayin da ya wuce shi. Shine ummul aba'isin abin da ke damunta.
Wallahi ba gaskiya ba ne ko kaɗan wallahi.
Ai duk matar da ta guji haihuwa a irin wannan gidan, wallahi ta asuba farko wallahi tsiya take kwankwasa mai ƙofa.
Dangin Miji. Executive Producer Charlie Enterprises. Story Salisu Charlie. Screenplay Fauziya D. Suleiman. Assistant Director Aminu S. Bono. Dangin Miji. Produced by the Kannywood workaholic producer Yunus Ma'azu and directed by the Kannywood eloquent director Malam Aminu Saira.
Ba ki gama annan ba za ki faɗa a lahira in ba abin da kashe ki yau ɗin nan na gaya miki. Wannan abin ya ishe ni haka Kabir. Ka duba ga yarinyar ta kunya ta a garin nan. Ni yanzu ya zan yi? Na shiga uku.
Dangin Miji. Voice over General BMB. Official trailer MS Menake. Dangin Miji. Coming soon.
Gayar ba sani da ke sai an taka.
Mijin biza.
Lambalan motar kai kai ba ki wala shakka.
Mijin biza.
Wacce ta yi gamo da kai kwatar ko ta afka.
Mijin biza.
Domin ƙarshe sakamakon baya wuce tsananin kunci na rayuwa.
Ashe kwaɗayi mabuɗin wahala ne, sai daga baya na gane hakan ne. Bayan duniya ta yi mini jan kunne, mijin biza shi ne ya sa yau na gane rayuwa. Ba gashin wance na shirya zan yi kitson wance. An yi min wani ba na ƙiji domin na zauce. Daga baya na gane duniya budurwar wawa ce. Wanda na yarda da shi ya ha'ince ni, wa zai min garkuwa?
Mijin biza sanin halin ka sai Allah. Koren maciji cikin ciyawa mai wahalar
Cikin ciyawa mai wahalar ganewa.
Kai ruwa sani da ke sai an taka.
Mijin biza.
Lambalan motar kai ba ki wala shakka.
Mijin biza.
Wacce ta yi gamo da kai kwatar ko ta afka.
Mijin